Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 30 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 2 ga watan Nuwamban shekarar 2024 miladiya. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi fatali da buƙatar Majalisar Tattalin Arzikin ƙasar na neman ya janye daga aniyarsa ta ƙara kuɗin haraji a ƙasar. Mai magana da yawun shugaban na musamman kan yaɗa labarai Bayo Onanuga a wata sanarwa da ya fitar a jiya Juma'a, ya ce Shugaba Tinubu ya buƙaci da Majalisar Tattalin Arziki da ta bari gwamnatinsa ta tabbatar da sabuwar dokar ƙara haraji a faɗin ƙasar. Ƙungiyar Amnesty International ta yi kira da a gaggauta sakin yaran ƙananan da aka kama a lokacin zanga-zanga ba tare da wani sharaɗi ba. Ƙungiyar ta bayyana hakan ta cikin wata wallafa da ta yi a shafinta na Facebook a jiya Juma'a. Ƙungiyar ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta yi gaggawar sakin yaran da aka gurfanar a gaban kotu, sakamakon babu wani dalili da zai sanya a ci gaba da riƙe da yaran. A wani ci gaban kuma, tsohon sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya, Sanata Shehu Sani, ya yi Allah wadai da gurfanarwar da gwamnatin tarayya ta yi wa yara ƙanana a gaban kotu a Abuja. A sanarwar Shehu Sani ya wallafa a shafinsa na X a jiya Juma'a, ya ce gurfanar da yara masu ƙarancin shekaru da gwamnatin ta yi a gaban babbar kotu abin kunya ne, kuma hakan kamar cin mutuncin dimokuraɗiyya ne, kuma hakan bai kamata a samu gwamnati ta yi hakan ba. Gwamnan jihar Ondo Lucky Aiyedatiwa zai fara biyan ma'aikatan jihar Naira 73,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi. Gwamnan ya bayyana hakan ne a jiya Juma'a a lokacin da yake jawabi ga ma'aikatan jihar. Ya ce gwamnatinsa ta mayar da hankali ne wajen tabbatar da walwala da jin daɗin ma'aikatan jihar. Wata babbar kotun tarayya da ke jihar Legas ta bayar da umarnin ƙwace dukkan kuɗaɗe, ciki har da dala 2,045 da wasu kadarori da ke da dangantaka da tsohon gwamnan babban bankin ƙasa na CBN Godwin Emefiele. A zaman kotun na jiya Juma'a, alƙalin kotun mai shari'a Donde Edelefo ya bayar da umarnin ƙwace kadarorin sakamakon wato babu wanda ya bayyana cewa kadarorin nashi ne tun bayan da kotun ta ƙwace na wucin gadi tun da fari. Duka-duka takaitattun labaran kenan. Amdadin Etan da ya tace sa Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim ya sa da ku, ni Khadija Ahmad Tare nake cewa mu wuni lafiya.